Saboda ai kowa yana ganin masu kuɗin yadda suke fama da matsalolin rayuwa, masu mulki yadda suke fama da matsalolin rayuwa, da duk wani wanda yake da abun duniya da jin daɗin da ake gani shine. To amma ana samun matsaloli, ga su da kuɗin da wani abu an bai musu amfani ba. Amma ku kalli masu addini, ko da ba su da kodala, ga suna hankalin su kwance, ba su da matsala, suna da natsuwa, suna kwanciyar hankali, ba su da mashakil irin wannan. Kuma duk abin da suke da shi sun haƙura da shi. Ga wanda bai san abin da shike zai fahimci wannan, cewa lalle natsuwa na nan ga addini da bin Allah, amma ba duniya kawai ba. Sannan kuma ba an zargi duniya a karan kanta ba ne, ana zargin masu bin ta kawai su bar lahirarsu, masu neman ta ta ko halin a'a ne sai sun same ta, ko ta halal ko ta haram. Wannan shine lahin. Dan shi yasa ko zargin da Allah ya ga duniya ba ya zargi masu nema kai tsaye ba, sai ya zargi masu fifita ta, da yake cewa bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kenan mutane suna fifita rayuwar duniya, gashi kuma lahira ta yi alheri, ta za ta tabbata kuma ta dawama. Kenan kaga al'isaru duniya ake zargi, masu fifita duniya akan lahira, ba a zargi masu neman halaliyar su ba. To ka kasance cikin masu neman halaliya, masu haƙura da abin da Allah ba su na ni'ima ko mai karamcinta, ba za su kwaɗa abin da ba su da shi ba ta hanyar da za su zo su yi saɓo, su yi rashin gaskiya don su samu. A duk wanda ya haƙura da abin da Allah ba shi, to zai gode ma Allah, kuma zai wato abin da ake ce ma wadatar zuci za ta zo mishi, ta cewa abin da ke gare shi ya ishe shi, bai kwaɗa abin da ke ga wani. Daman neman a tara da neman a samu da yawa shi ke kawo a yi kwaɗe har a ta yi rashin gaskiya. Amma aka tsada abin da Allah ba da, sai ka ga an gode mishi kuma an yi ibada da abin da aka samu, sannan an fifita lahira akan duniya. To wannan shine kawai abin da mutum wato ya kamata ya a rayuwar shi. A insha Allah dai muna ta da bayanan mu kawai da muka ce a wannan bayani na zamantakewa, mun ɗauko tun daga darasi na farko har yanzu mun so ga na takwas. Daman darussan guda 10 muke so mun insha Allah. Daga nan sai mu dakata mu shiga bayani akan abin da ya shafi tarbiyya. Shi ma muna darasi wanda suka kai kawo guda 10 a 10 na tsakiya insha Allah. Wannan a 10 ta farko muna akan zamantakewa, a 10 ta tsakiya wato sai mu ta a tarbiyya, za mu ji bayanai akan wannan insha Allah. Sai mu zo ga darasin mu na ƙarshe, shine a ɓangaren wato tarihin magabata, wanda tarihi ne akan tarihin sahabbai kaɗan daga ciki wanda za mu ji kusan tarihin da sahabi 10 haka, amma darasi 10 ne za mu yi a taƙaice insha Allah a 10n ƙarshe idan muna da rai kenan. Sai a yi ƙoƙarin bibiyar wannan darussa a hanyoyin sadarwa kawai da muke bayani a koda yaushe. Ga wanda yake bibiya misali a Facebook, safha ta Facebook, za ka iya samun su a bayanansu, akwai su a rubuce, akwai su kuma a bidiyo kamar haka. Sannan kuma idan ka shiga a Instagram suna nan a bidiyon su. Idan mutum ya shiga a abin da ya shahi wato TikTok muna ɗora su suma. Sannan a abin da ya shahi wato YouTube, wanda shi YouTube dai ba mu da bidiyoyi da yawa akan shi, amma dai muna ƙoƙari mu kawo su insha Allah lokaci zuwa lokaci kawai yadda muka yi bayani. A safa muta wato a Facebook, a safaha wato safaha shakhsiya kamar wannan wadda ta shahi safaha ta mutum, za ka same ta a suna Adam Rabi'u Soja. Sannan a abin da ya shahi wato safha wadda take safha ce wato ta ɓangaren abin da ya shahi kawar a ce page wanda shi wanda za ka gan shi a ɓangaren abin da suka shafi video heart, wannan za ka same ta a Alheri TV, mun sa ta a Alheri TV. A ɓangaren kuma group muna da Hanyar Alheri TV a group kenan cikin duk Facebook. A Messenger ma akwai ta a Hanyar Alheri TV, muna tura wasu daga cikin wannan bidiyo yake insha Allah. A Instagram ma da Facebook duka dai suna ne, a kuma TikTok duka suna ne Adamu Rabi'u Soja yadda muka rubuta shi kamar yadda za a gansu insha Allah. Kuma muna ɗora rams rams da abubuwan da suka shahi wato kodikin wa'annan safohin namu insha Allah a cikin hanyoyin sadarwa, ga duk wanda yake bibiya zai same su kamar yadda suke zuwa a wasu lokuta. Muna yi ma fata alheri da kuma bibiya da suke abubuwan da ake gudanarwa da mu da su. Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya karɓa mana ya kuma tsarkake mana zukatanmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkan yan uwa musulmi na duniya gaba ɗaya. Alherin Allah kai zuwa gare ku. Allah ya kwantar mana da hankulan mu, ya ba mu rayuwa mai kyau, ya kuma kawo mana zaman lahiya a ƙasashen mu na musulmi gaba ɗaya. Muna yi mu yan fata alheri. Wannan shine darasin mu na yau insha Allah, sai kuma gobe idan Allah kai mu sai mu zo da darasi wanda ya shahi na tara a cikin darasi mai zuwa insha.